A cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, yau kuma sashin ya ziyarci gonar na'ana'a ne. Malam Ahmad Muhammad tsohon ma'aikacin gwamnati ne wanda ya ritaya, kuma hakan bai sa ya tsaya yana jiran fansho ba, sai ya rungumi sana'ar noman na'ana'a, inda ya shaida wa Gani da Ido cewa shi fa da wannan sana'a abin da yake samu ya mafi lokacin yana aikin gwamnati. Ga ma da yadda zantawa tamu ta kasance tare da shi.
Ni da can ban ɗauke ta sana'a ba, gaskiyar magana. Ni na noma ta ne in ta ba mutum sha'awa zai amfani da ita, ya ɗiba, kamar da tura nan suka sanama suka ce mu, kaga babu wannan magani ce sosai, in kana shanta mafiya duk wasu irin cututtukan nan, kamar ka ji wani lokaci ka tashi baka da lafiya sam, in dai kana sha da kai da yaranka, za ka kaman ana tsarkake ku ne, ba za ka samu irin wannan cututtukan a jikinku ba. To haka ko yanzu ka ga yara na gar suke, ina da yara 11, amma na jin ba wanda ya taɓa yin ciwo, wanda ya ciwo ne gaskiya mutum ba zai ciwo kwana 3 ba san abin da ya dame shi ba.
Kana nufin kai ma dai a gidanka kuna shan na'ana'a sosai kenan?
To buhuna nawa ne ma yanzu haka na da buhuna busassu, kamar a taƙaice a samu kamar biyar. Ina siyarwa ne amma kuma ko doshi ana dafawa. Yanzu a dafa ti da safe, za a haɗa da ana nan a dafa, an ka ta dahu sosai shikenan kowa sai sha. To in Allah ya ba zancen wai ka dawo jikinka ya mutu ko kana jin wani kasala a jikinka, a'a. Yanzu ina aiki ba duka duk nan ma'aikatan nan nawa da muke aiki, ina aiki ni na daban ne gaskiyar magana. To makoci na ma wannan shi ma yana sha. To duk dai wanda ya dimanci shanta, to gaskiyar magana da wuya ka ji jikinka da irin kasalan nan kamar irin shauran mutane, sai dai kuma in mutum yana wani shaye-shayen daban.
To baba, za mu iya sanin irin ci gaban da ka samu?
Eh to, ci gaba alhamdulillah, mun gode. Inda ka ga yanzu na auratar, kuma sa'ilin nan ga yara suna makaranta. To kuma duk abubuwan da za su taso dai na rufin asiri, to ana samu daidai gwargwado. Don kusan gaskiyar magana ya fi aiki. Kaga dai shekara na 3 da ritami. To amma gaskiya abin da nake samu yanzu ya ninninka abin da nake samu da lokacin.
Wato kana nufin yanzu da wannan noman na'ana'a abin da kake samu ya mafi albashin da ake baka?
Ninki ninkin ba ninkin. To kwana 2 lokacin ba sai samu albashi na kwana na wata ɗaya ba.
Kalubale, wani irin ƙalubale kake fuskanta?
To ƙalubalen, ka san yau da kullum sai Allah. Kuma ya kasance wani lokaci dole kana son wasu abubuwa kamar magunguna. Kaga wani lokaci za ga ƙwari sun taso kamar tsutsa, za su taso su dinga huhuda mana su. To sai mun sai wannan maganin mun fesa, da mun fesa shi kenan. Kaga yanzu kaga ba tsutsa. Eh to, wato ita dai wannan sana'a kaga tunda yake noma ne, kuma kaga mafiya matasa yanzu ba su san ma noman ba. Yanzu ka tare matasa a nan ko a nan unguwar sai ka tara 100, amma da kyar za ka samu biyar a cikinsu masu noma. In kuma ka samu masu noman, to ba za ka samu masu noma irin wannan ba. Kaga dai abin da ake shuka yanzu, musamman wannan zamanin, shinkafa, masara, dawa, da shauran dai wannan su doya, su dankali, su rogo. To shi ne wanda yake za mu ce kamar ake yi. Amma a majority dai ana, in dai ana ne, to ni ne nan shugaban kowane mai sai da mai yin ana-ana.
Mai noman na'ana'a.
Mai noman ana-ana, gaskiyar magana. In ka tambaye shauran ma, na ba san iyakacin mutanen na ma iri ba. To amma wajen kula da ita.
To kai baba, ina kake samo irin nan ne a yanzu
iri yana gama, na gama samun iri wannan, sai dai ko kai ma kana so a baka. Ita ba mutuwa take yi ba. In dai zaka ci mata ciro, in dai zaka cire mata ciyawa lokacin da ta buƙaci tsutsa ta taso mata, kai mata feshi, tana nan kawai.
To baba, a ƙarshe wani kira za ka yi ga matasa wurin ganin su dawo su ga abin da kuke yi, su ma su rungumi wannan sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu?
To duk da haka dai mafiya matasa yanzu ba gonakin, gaskiyar magana. Ba duka yaran yanzu suke iyayen suke da gonakin ma ba. Kaga ko ni nan cin arziki nake yi, cin arzikin da muke yi, amma mu ya samo tushen tun farko dama mutum yana yi. To kaga abin da kake tuntuni ya zama ya jikinka. To din da ka yanzu ko tashi zan yi, kaga zan tafi da ita, din da ji kuma in yaɗa ta. To wanda za su karɓa su iya gyara ta shine problem ɗin gaskiya. Kaga nan duk maƙotan manoman nan.
Babu wanda ba mu ba shi iri ba, amma idan ya je shuka, in aka ci sau ɗaya na biyu, sai ciyawa ta cinye ta, sai ya dawo ba shi da ita. Yanzu duk maƙotan nan na babu wanda zaka je baka dan samu yar kaɗan a gurinsa ba. Da yanzu in ka je bakin dogo, duk wanda ka ga yana sai da ana mafiya tashi.
Shi kuma Malam Ibrahim, wanda aka fi sani da Abban Malam, dan matashi ne wanda ya rungumi sana'an siya da siyarwa na na'ana'a. Shi ma ya shaida wa shirin Gani da Ido cewa da wannan sana'a ta safa ya mafi wani ƙaramin ma'aikacin. Ga yanda zan ta tamu ta kasance tare da shi.
To, yanda aka yi na tsinci kaina kan sai da wannan na'ana, akwai wani ɗan uwana shine ya taɓa zuwa da ita ya dasa a gidanmu. To, da ta fara yi ta yi yawa, sai irin abokanai da 'yan uwa in sun zo sun gani sai su ce, "A daman kuna da wannan abun?" Sai su ce a ɗan basu. To, zuwa wani lokaci mai tsawo sai muka fahimci cewa mutane suna buƙatar shi sosai. To, sai na ce na ba mahaifiyarmu shawarar cewa yanzu maimakon mutum ya zo gobe yana jin kunyar zuwa, duk wanda ya zo ki ce ya baki ko ₦50 ko ₦100, sai a ɗiba a bashi. To, da wani watan, wata shekara, wani watan azumi ya zo, sai na ɗebe ta da yawa haka a buhu, sai na je da ita wurin tafsirin masallacin Shehu Ɗahir Bauchi. To, ina zuwa da ita sai na ga mutane ai kamar ma jira na ake na kawo. Cikin ƙanƙanin lokaci aka wawashe. Wasu ma a lokacin suka dinga ansan lambar wayata, suna cewa da Allah gobe in na kawo in musu waya, suna buƙata za su siya. To, da haka da haka, da farko dai da ban ɗau sana'ar da mahimmanci ba, tunda a wannan lokacin makaranta dai na fi zuwa. To, bayan wani lokaci mai tsawo, bayan na gama secondary school, sai na ga ban da aikin yi, ban da sana'a. Sai na ga to me zai hana wannan sana'ar in ɗan ƙara faɗaɗa ta? To, da shekara ta kuma zagayowa, wani watan azumin da na zo da ita, sai na ga cinikin ya kuma ninkuwa fiye da waccan shekarar da ta wuce. To, ana nan ana nan, sai na ga da na yi tunanin ma duk Kaduna State ni kaɗai ne mai na'ana. To, sai wata rana sai na ga wani yaro da ita, sai na ce mai, "Da Allah ina ka samu wannan abin?" Sai yake ce ma, "Ai na san Ahal Yogurt." Na ce to in na je wurin in tambaya ina wurin wani Malam Ahmadu, shine mai noman na'ana. To, da na zo na samu shi baba wannan, na mai bayani, na ce kaji kaji abin da ke faruwa, muna da ita gida, amma saboda ƙarancin wuri da kuma ƙarancin kula da ita ba ne mu da ita da yawa. Amma ni wannan harkar ina siyarwa kuma alhamdulillah ina samun amfani a kai. Sai ya ce to shi kenan. Shi kuma ya min alkawari insha Allahu daga yau zai riƙe ni kamar ɗan shi, dan in ni na zo siya da kaina, yanayin yanda yake ba sauran 'yan kasuwa gaskiya ba haka ba ne, ni yana kyautata min fiye da yanda yake ba sauran 'yan kasuwa. To, wannan shine asalin tushen yanda na fara sai da na'ana din.
To, ina matasanmu da suka gama karatu suna jiran gwamnati ta ba su aiki? Wannan ƙalubale ne gare ku, da fatan za ku jajirce, ku dage, ku rungumi sana'a domin kuma ku zama masu dogaro da kawunanku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye dukan duhu.